Alhamdulillah jama'a, a ci gaba da yarjejeniya da ƙasar American take ƙoƙarin yi tsakanin ƙasar mamaya da kuma dakarunmu na musulunci na Gaza. A lokacin da ƙasar American ta fito ta bada tsare-tsarenta ga ƙasar mamaya, inda ƙasar mamaya ta karɓi wannan yarjejeniyar tarab akan cewa ta amince kuma tana shirye, duk da mun gaya muku dalilin da yasa suke so su tsagaita wuta. A duk daga wannan lokacin dai dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, ba su fito da sanarwar komai ba akai wannan abin. Abin da suka fito da shi, suka ce sun ji daɗin yarjejeniyar, amma kuma za su je su yi shawara. To alhamdulillah jama'a, sun riga sun yi shawara, inda suka fito da wata doguwar takarda mai ɗauke da doguwar rubutu, inda suka ce sun yarda da duk yarjejeniyar da ƙasar America da kuma ƙasar Qatar da kuma ƙasar Masar da ƙasar Dubai da kuma ƙasar Masar da suka yi. Suka ce amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, shine ba za a taɓa dukan su a rami ɗaya ba, ko kuma in ce an sha su sun sha, inda suka ce duk yarjejeniyar da aka tabbatar ko kuma aka bincikar, to su tabbatar da cewa fa yanzu dolen dole ba irin waccan za a yi musu ba, ba irin waccan ta yaudara za a yi musu ba. Sun yarda da yarjejeniya, za su yarda da yarjejeniya ne a lokacin da su kuma suka gindaya sharuɗin su. Abu na farko, sun ce tun kafin ma a kaddamar da yarjejeniya, ƙasar Yahudu ta tattare komai nata daga cikin Gaza, ta fita daga Gaza. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ta fito ta tabbatar da cewa dukkan wani guri da ta mamaye a Gaza, to ta yi ƙoƙarin ficewa ta bar wannan gurin. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, ta tabbatar da cewa dukkan waɗanda aka kama aka yi garkuwa da su, wato a prison ɗinsu, a fitar da su ga baki ɗaya. Idan aka yi wannan abin aka samu kamar sati 2, to sannan sai a zo a zauna a tabbatar a ga me ya kamata a yi a matsayin yarjejeniya. Abu na biyu kuma, abu na uku, na huɗu kuma shine ba su yarda da yarjejeniyar kwana 60 ba fa, sai dai a yi yarjejeniyar dindindin. Yarjejeniyar dindindin, ƙasar mamaya ta je can, kar ta sake ta kawo hari ko kuma ta yi ƙoƙarin mamaya ko kuma ma ta tunkari dakarunmu, ba ruwanta da abin da ya shafi da abin dakarunmu, abin da ya faru, abin da ya shafi Gaza kenan ga baki ɗaya. To amma jama'a, a tunaninku kuna ganin ƙasar mamaya za ta iya jura da irin wannan sharaɗin da dakarunmu na musulunci suka bata? Amsar ita ce ba za ta taɓa yin haka ba. Asali ma mun san dalilin da yasa suka buƙaci wannan shirin a cikin gaggawa. Asali ko da sun amince, wallahi ba za su amince, ko da sun amince, ba za su yadda su janye ga baki ɗaya ba, kuma ba za su yadda su saki hanyoyin abinci. Na manta ban sako muku a sakar musu abinci da magununuwa, musamman a tsakanin ƙasashen nan Masar da Jordan da dai sauran bododi, su shigo babu gate, kuma sannan kowa zai iya shiga kowace ƙasa ya dawo ya ci gaba da harkokinsu. Ƙasar mamaya ba za ta yadda da wannan ba. Kuma ƙasar mamaya ba za ta yadda ta janyo sojojinta ga baki ɗaya ba. Kuma ƙasar mamaya ba za ta yadda ta dawo da guraren da ta mamaye ba. Kuma ƙasar mamaya ba za ta taɓa yadda ta dawo da fursunonin da aka saki ba. Idan ƙasar Amerika, ƙasar mamaya ba ta yi wannan ba, to ba ta ɗauki hanyar da za a zo a yi sulhun ba, sai dai a ci gaba da yi. Kuma ba sai dai a ci gaba da yi. To wannan shine sharaɗin da dakarunmu na musulunci, dakarun musulunci na Gaza suka fito da ƙasar mamaya. Kuma sun ce lazim in har ba su ɗauki wannan sharaɗin ba, to fa sai dai ga fili ga mai doki, sai dai a ci gaba da gwabzawa. Kuma wallahi suna nan suna ta ɗiban kashin su, musamman 'yan kwanakin nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, duk da dai mun san me dalilin tsagaita wutan, me yasa za a yi ta, me yasa za a yi ta. Ƙasar Isra'ila tana neman, a ƙasar mamaya tana neman ta dan samu hutu ne ta koma wani guri, to shi yasa take so ta dan zagatar da wannan. Amma dai a yanzu dai ba magana tsagaitawa ga baki ɗaya. Burin da suke so su yi, su tsayar da nan su koma nan, to sai dai su tafi ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk inda suke a gama da su. To alhamdulillah jama'a, a lokacin da ake ta ƙoƙarin sasantawa tsakanin dakarunmu na musulunci na Gaza da kuma ƙasar mamaya, a cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza fa suna nan suna ta uwar wuta, ko kuma in ce suna nan suna ta barar da sojojin, suna ta kai sojojin mamaya lahira. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan, a cikin 'yan kwana biyun nan, dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza fa sun musu mugun kwantan ɓauna a gurare kusan guda huɗu, wanda kuma ana tunanin cewa sun kashe da dama daga cikinsu. Guri na farko shine sun musu kwantan bauna a Khan Yunus, kuma suka zo suka musu kwantan bauna a Shuja'iyya, kuma suka zo suka musu kwantan bauna a gabashin a yankin West Bank. Saboda haka a cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu sun fito da ƙarfinsu, suna ta musu ambush kala-kala, kuma kowane tashi sai sun tashi da kusan sama da 30 a faɗar gidan jaridu na ƙasar mamaya, wanda a ka'idar ƙasar mamaya idan suka fito suka tabbatar da cewa an kashe musu sojan su ɗaya, to ka sa 10 a kai. Idan suka ce biyu, ka sa 20 a kai. Inda dakarunmu, dakarun musulunci suka fito da wata sabuwar sanarwa yau, suka ce har yanzu ba ku gaji da zuwa makabartar ku ba, to ku tabbatar da cewa ba Gaza ita makabarta ce, kamar yadda kuke ta kai yara Kabari kuke ta neman hare-hare, kuke ganin cewa kamar za ku maida makabarta. To muddin sojojinku in dai za su shigo da kafarsu ko kuma za su shigo da motarsu, in dai wai da niyyar su zo su same mu ne, to ku tabbatar da cewa kun dinga gani ana komawa da su a akwatin gawakinku. Kuma suka yi gargaɗi ga iyayen yara, iyayen sojoji na ƙasar mamaya, inda suka ce musu, ku muddin kuna barin yaran ku suna shigowa cikin Gaza, to ku tabbatar da cewa ba ku rabu da kuka ba, kuma ku rabu da ɗaukan gawawwakin ƴaƴanku a akwati ba. Wannan wanda kuka gani kenan, wanda kuma ba ku gani ba, to ko kashin su ko musu ba za ku gani ba. Inda suka ce ya kamata iyayen yara na ƙasar mamaya su yi hankali, su tabbatar da cewa gwamnatinsu, gwamnatin mamaya, tana kai 'ya'yansu inda ba za su dawo ba ne, kuma ba za su taɓa yin nasara ba ne, kuma ba za su taɓa ma kaiwa nasara ba. Muddin za su shigo Gaza, to sai dai su koma a cikin akwatin gawawaki a cikin jiragen sama, in ma an yi sa'a an samu gawakin nasu kenan. Jama'a fa sun tada musu balli a cikin 'yan kwanakin nan, kai su ƙasa kawai suke yi. Shi yasa ta ko halin ƙaƙa suke nema su yi sulhu da su, saboda irin makaman da suka canja, da irin sabon setup ɗin shi a hare-hare da suka canja, da irin fitowa da suka yi da ƙarfinsu, kuma ga bala'in gagarumin faɗa da suke so su ƙasar mamaya da ƙasar American su tunkari jamhuriyar musulunci, kuma su tunkari Lebanon, kuma su tunkari Iraki ga kuma Siriya. To shine dole dole sai sun tsagaita wani guri sannan su koma wani guri. To inda suke so su tsagaita ɗin ma, inda suke ganin sun raina gurin, sun cuci wajen, inda suke ganin wajen ba komai bane, to nan din ma a yanzu yana neman ya fi ƙarfin su. Saboda haka jama'a, sa dakarunmu na musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.